Ilmu dai mun tabbata ko ina shi ne gaba, ɗaliban Islamiyya ko ina ba a bar su ba. Ko mutum in babu ilmi ya zamo sharholiya, ko kare in ya gane shi sai ya ce mashi ɗan tsiya. Ko tafiyarsa in ka gan shi sai ka ce wata godiya. Ni da a ce man jahili yau kara a ce mani tunkiya. Wa ka mamaki don an ce tunkiya ta fi jahili? Gaya mai ƙarfin bala'i, zuciya ba hankali. Ko wasiƙa an ka rubuto jahili bai santa ba. Gaya sirri a cikinta bai kamata mu ganta ba. Sai ka ji ya ce ina Jamilu ɗalibin Islamiyya, ga wasiƙa an ka rubuto ɗan karanta in jiya. Kaga wannan baya da sirri tun da har wani ya gani. Suna ƙanana sun ƙi karatu sai facintar gwangwani. Ko mace ta zamba ta da ilmi ta zamo fa macijiya. Dun bakin mugun bakin ta ka samu bar ta gawainiya. Da ɗan faɗa ya ɗan gama ta da mai gidanta sau ɗaya. Sai ka ji ta ce ba ni takarda in ka haifu na je gida. Da ya rubuta ya kuma ba ta sai ka ji ta ce wainiya. Ka cuce ni, ka yaudare ni, ka raba ni da 'yan ɗiya. 'Yan makaranta na hane ku kar ku zauna da 'yan tsiya. Babu ilmin nan na Allah sai fa ilmin duniya. Babu ilmin nan na Allah, babu ilmin duniya. Su sha sigari su kunna daga ba ruwansu da Rabbana. Sha'ana nan sai ka ji an ce sun zamo 'yan fursuna. Ba su da ilmi ga girman kai ya hana su su tambaya. Ga sun wayewa gare su sai ka ce wata safiya. In ka ce mai sabahul khairi sai ka ji ya ce iyeniya. Wai shi nufinsa ka zage shi cikin Arabiya ya jiya. Ya hardaci waƙar Turawan nan ya haɗa da ta Indiya. Can wajen ilimin Ƙur'ani baya da ko tabbat yada. 'Yan makaranta na hane ku kar ku zauna da 'yan tsiya. Babu ilmin nan na Allah, babu ilmin duniya. Tun da ka zauna da jahili yau, kara ka hau gori ba, ka kuccike ka sullato ka kuma afka rijiya. Ilmu dai mun tabbata ko ina shi ne gaba. Ɗaliban Islamiyya ko ina ba a bar su ba.